Babban labarin da yake ci gaba da ɗaukar hankali shi ne matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ɗauka a kan Najeriya, inda ya umarci ma'aikatar yaƙi ta Amurka ta fara shirye-shiryen yiwuwar kai hari Najeriya, bayan da shugaban ya yi zargin cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan gilla a ƙasar. Wannan ya haifar da cece-kuce a faɗin duniya, inda manyan ƙasashe kamar Rasha, Nijar, Burkina Faso har da wasu malaman addinin Musulunci sun yi raddi a kan maganar Trump. Masanin diflomasiyya a Najeriya Abubakar Ibrahim ya bayyana cewa Amurka ba ta da abin da take tsoro a yanzu sai China, Rasha da North Korea, waɗanda suka fi ƙarfinta a fannin makamai da tattalin arziki. Ya ce Najeriya tana buƙatar ta tura tawaga zuwa China domin sanya hannu a yarjejeniyar tsaro ta dogon lokaci. Ƙasashe kamar Rasha, Nijar, Burkina Faso sun yi gargaɗi ga Amurka kan kowane yunƙuri na kai hari Najeriya, suna mai cewa irin wannan mataki na iya haifar da sabon yaƙi domin ba za su bari hakan ya faru ba. Tun farko kun ji cewa gwamnatin Rasha ta fitar da gargaɗi mai tsanani ga Amurka kan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na kai hari a Najeriya, tana mai cewa duk wani yunƙuri irin haka zai iya haifar da rikici mai faɗi har ma da martani daga gare ta. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar, ƙasar ta ce Najeriya ƙasa ce mai cikakken 'yancin kai, don haka Amurka ba ta da ikon tsoma baki a cikin harkokin gidanta, musamman ma a batutuwan tsaro, addini ko siyasa. Rasha ta ƙara da cewa tana da ikon magance matsalolinta da kanta ba tare da matsin lamba daga kowace ƙasa ba. A gefe guda kuma, shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya nuna goyon bayansa ga Najeriya, inda ya ce duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe mu, mu ma ba za mu bari Amurka ta kai hari ga 'yan uwanmu ba sai inda ƙarfinmu ya ƙare. An ruwaito Shugaba Tchiani yana cewa ƙasarsa za ta kare sararin samaniyarta daga dukkanin wani yunƙurin kai hari, yana mai cewa Nijar za ta tsaya tare da Najeriya a kowane irin matsin lamba ko yaƙi da Amurka. Hakanan, shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi nuni da cewa Amurka za ta aikata babban kuskure idan ta kai hari a Najeriya. A cewarsa, ba za mu zuba ido ƙasar Amurka ta shigo yankin Afirka da sunan yaƙi. Ta yaya mutum zai iya kai wa wata ƙasa hari da bama-bamai sannan ya kira hakan aikin zaman lafiya? Traore ya ƙara da cewa ƙasashen Afirka za su koya daga abin da ke faruwa a duniya, kuma idan kana da makaman nukiliya ne kawai ake girmama ka. Ya bayyana cewa Burkina Faso na shirin inganta kariyarta domin ta kare kanta daga dukkanin wata barazana. Masanin diflomasiyya a Najeriya Abubakar Ibrahim ya bayyana cewa Amurka ba ta da abin da take tsoro a yanzu sai China, Rasha da kuma North Korea, waɗanda suka fi ƙarfinta a fannin makamai da tattalin arziki. Ya ce Najeriya tana buƙatar ta tura tawaga zuwa China domin sanya hannu a yarjejeniyar tsaro ta dogon lokaci domin kare muradanta a duniya mai cike da tashin hankali. A cewarsa, tun daga ranar 17 ga watan Oktoba an yi wa shirin nukiliya na Amurka hacking, wanda har yanzu ba su iya gyarawa ba, alama ne na raunin tsarin sararin samaniyarta. Trump ba mutum ba ne da ke neman diflomasiyya, inji Ibrahim. A lokacin mulkinsa ya jawo yaƙe-yaƙe da Ukraine, Isra'ila, Iran, amma babu nasara ko ɗaya. Duk inda Amurka ta je, rikici kawai take bari. Ya ƙara da cewa faretin soja da China ta gudanar a bana ya firgita Amurka, yayin da ƙasar ta hana fitar da muhimman bayanan fasaha da kamfanonin Amurka ke dogaro da su, abin da ya girgiza tattalin arzikin ƙasar sosai. A cewarsa, China tana bin Amurka fiye da dala tiriliyan 35, yayin da wasu A cewarsa, China tana bin Amurka fiye da dala tiriliyan 35, yayin da wasu ma'aikatan Amurka ba su samu albashi ba, abin da ke nuna lalacewa da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. Ibrahim ya ce China ta fi ƙarfi sannan kuma Rasha ta fi ƙarfi har ma da North Korea. Amurka ta rasa matsayinta, don haka yanzu tana neman haɗin kai domin kada ta faɗi daga matsayin super power, domin a yau wanda ke da makamai da tattalin arziki mai ƙarfi shi Shine ake girmamawa, duba da yanayin yadda shugaban ƙasar Amurka ya dage cewa zai turo sojoji zuwa ƙasar Najeriya, kuma hakan ke nuni da cewa kamar wani sabon yaƙi ne ke shirin faruwa, inda shugaban ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Burkina Faso suka yi raddi mai zafi, wanda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake domin ya kare ƙasar Najeriya da dukkanin makaman da yake da shi, wanda yake cewa ƙasar Amurka ba ta da daman a yaƙar ƙasar Najeriya saboda ƙasar Najeriya ƙasa ce mai ‘yanci mai cin gashin kanta. Ƙasar Amurka ba ta da daman shiga a abubuwan da suka shafi siyasa ko addini da ke cikin ƙasar Najeriya. Sannan ƙasar Burkina Faso ta yi kira akan cewa tabbas ba za ta bari a ƙawarta ta yankin Afirka Najeriya ta shiga cikin mawuyacin hali ba, za ta yi mai yiwuwa domin ta ga ta kare ta daga sharrin ƙasar Amurka. A gefe guda kuwa, shugaban ƙasar Nijar shi ma ya ce ɓangaren sararin samaniyarsa kuwa babu wani nukiliya ko wani makami daga ƙasar Amurka wanda ya isa ya keta hazon sararin samaniya na Nijar har ya zo Najeriya, wanda hakan ke nuni da cewa akwai haɗin kai tsakanin waɗannan ƙasashe. Sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya mana dukkanin maganin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu mai albarka, tashar BBC Hausa, domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin duk.